أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الحاج إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka yi alkawari za mu haɗu a wannan feji mai albarka na Sufi Media Connect, wanda a yi afuwa mun sa a jikin abin da ya shafi sanarwar da aka yi cewa insha Allah tabaraka wa ta'ala ƙarfe 9:30 ya kamata a fara yin wannan abin, ƙarfe 9:30. To amma ga har muna neman kusan ƙarfe 9:51 ba a fara ba sai yanzu. To bayan haka, abin da ya jawo wannan jinkiri kasancewan ina hali na tafiya. To wannan shine abin da ya faru, wanda ina ba wa 'yan uwa haƙuri akan wannan jinkiri da aka samu. Amma insha Allah tabaraka wa ta'ala ga mu kai tsaye bi iznillahi tabaraka wa ta'ala yanzu kamar yadda muka alƙawarta za mu tattauna akan wannan ƙadiyya da kuke gani, wanda duniya ta ga abin da yake faruwa. Duk irin zafi da wasu suke ganin za a yi ko kuwa wasu suke ganin an yi a baya, to duniya ita ce shaida, ba mu ne muka fasa gidan zuman ba, wasu ne suka faso. In kuma ta harbe su sai su yi haƙuri da abin da za su ji. Duk da yan uwa, kamar yadda kuka sani, zan yi ƙoƙari ƙadar istita'a kan na kausasa na kaifafa zafin harce a kan shi wannan mutum da zan yi magana a kansa yanzu, Gadon Ƙaya, duk da cewa kowane irin magana aka furta a kansa, kowane irin magana aka furta a kansa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mu yi laifi ba, shi ya jawo wa kansa. Domin dai duniya alal aƙalli ka ƙaddara ba wanda ya fito ya yi raddi, ba a ce komai ba, duniya ta ga makɗa'i na wajen sakanni da yake tafiya, ya ce kaza, sai a ɗauko bidiyon wanda yake zargin san kuma a sa a ƙarya ya masa. To alhamdulillah yan uwa, an ce wai Bahaushe yana cewa waiwaye adon tafiya, waiwaye adon tafiya. Yana da kyau mu yi waiwaye domin mu gaya wa 'yan uwa, kullum muna daɗa faɗa muna nanatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga kowane ɓangare yake, ka'inan mankana, a cikin kowace firƙa wannan mutumin yake, kowaye shi, wajibin dukkan musulmi ne su fito su ga sun yaƙi ɓarnar da wannan mutumin ya zo da shi. Sawa'un mutumin nan ɗan firƙar Tijjaniya ne, ɗariƙar Tijjaniya nake nufi, ko ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne, ko ɗan Izala ne, ma'ana ɗan Izala ba salafe ba wahabiye ba ko ma waye dai, ko ɗan Shi'a ne, ko ma ɗan waye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama da wannan mutumin. Idan an yi wannan, in an taɓa wani abu, to dole ne a fito a yi magana a kai. To abin da yake faruwa, kowa ya ga abin da yake faruwa a ƙasar nan na abin da ya shafi sha'anin Abdul Jabbar Nasiru Kabara, yanda duniya ta na wannan barna da ya shigo da ita na taɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Shol Madi kila bai san ina program ba, sai sa yake ta ƙoƙarin kira na. Wanda yan uwa, wannan abun bai kamata mu bar shi haka ba, wanda wannan abu Allah ya gani tabaraka wa ta'ala. Waɗanda Shol Madi ina program, yawa ina program insha Allah. Kowa ya ga abin da yake faruwa kai tsaye na wannan mutumi.
Duniya ta tashi ta yi ca akan barnan da ya zo da shi. Barna ne wanda musamman mu a yankinmu na nahiyar Afirka, na ƙasar Hausa, ba mu san wannan abin da ake jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma bawan Allah nan ya fito yana jingina wa annabi irin waɗannan maganganu. Muka fito muka gwada wannan abin da ya zo yake jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake kuskure ne babba, fasikanci ne, zindiƙanci ne. Wannan abin da yake yi taɓa alfarman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yan ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mu ne na farkon fari wanda muka zamanto a sawun gaba, muka zamanto ruwad da kuwad na jagorar rundunar yi wa wannan bawan Allah raddi. Kuma kowa ya riga ya sani, ya san ɓacin tsakaninmu da shi wannan mutumi Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ba irin abin da bai gaya wa almajiran Shehu Tijjani ba, tun daga kan asasi na sharaɗin ɗariƙar Shehu Tijjani Abdul Jabbar ya rushe, an yi mai raddi akan wannan. Ya zo yana taɓa malamanmu duka, ana yi mai raddi akan wannan. Ya zo ba irin maganganu, hatta kafirtawa mushrikai ƙarara ƙarara ya kira malamanmu, ala rasihim ya kira Maulan Shehu Tijjani na 'yan mota radiyallahu ta'ala anhu, ya kira shi ya mai raddi, ya kira shi da mushriki, domin an sa wani waƙa na ɗan haƙiƙa. Ya ce to wannan mushrikin farko, bari ya ƙara ɗauko mushriki na biyu, ya ɗauko Shehu Tijjani na 'yan mota ba, Maulana Shehu Tijjani na 'yan mota, Shehu Usman Zango, Shehu Tijjani, Shehu Usman Zangon Bari Bari, shi ya kafarta ya mai raddi. Har da yake kiran Shehu Ibrahim yana cewa muna cewa Shehu Ibrahim Allah da sauransu. To amma duka wannan abin, zafin abin bai yi zafi ba kamar lokacin da aka ce ya fito yana taɓa aljanabul aqdas, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka fito gadan-gadan kamar yadda yake faɗa, muka fito gaba gadi muka ce ba mu yadda ba, muka tsaya muka yaƙi wannan. Kuma salafiya ta ji muna faɗan wannan. Idan da salafiya za ta iya kai Abdul Jabbar ƙasa, idan da salafiya za ta iya kai Abdul Jabbar ƙasa a lokacin da ya kamata ta kai Abdul Jabbar ƙasa, shine lokacin da ake zarginsa da kashe Jafar, lokacin da Jafar Adam Mahmud ya mutu. Lokacin da Jafar ya mutu, ba irin zargin da ba a yi ba, zargin duniya sun dora sun ce Abdul Jabbar ne yi. To a lokacin inda wanda zai iya kai Abdul Jabbar ƙasa a lokacin salafiya ne, amma a lokacin fa ya gagare su. To ashe inda suna da hankali za su dawo su gano wannan abin da suke ƙarfin yaƙin hannun dama jagorar rundunar shine Tijjanawa. To idan mun zo hatta batun yaƙi da ake yi da shi currently yanzu, su waye ne jagorori, shugabanni wajen kai Abdul Jabbar ƙasa da duk abin da aka yi, wanda inda ba don gudumawan mutum ɗaya daga cikinsu ba sun san ba za a samu wannan nasarar ba. Wanda suka yi wannan abin, na farko za ka ce kwamishinan addinai, mai girma kwamishina shine Baba Impossible. Kowa ya san Baba Impossible Batijjani ne, kowa ya san shi. Shi ma Abdul Jabbar din a bakinsa yana faɗa cewa Batijjani ne, kai shi ya yarda da nagartan Tijjaniyar sama a yanda yake faɗa Abdul Jabbar. Mutum na biyu, kowa ya riga ya san Malam Bukari. Malam Bukari ɗin nan yana nan, mutum ne mai mukami a gwamnatin Kano, kowa ya riga ya san shi da irin ƙoƙarin da aka yi, makdayin da aka yi muƙabala a kansa na muryoyin Abdul Jabbar da aka daddatso aka yanke, mutumin da ya yi magana ɗin nan Malam Bukar ne. Kowa ya riga ya san irin daurin da ya taka, ɗan Tijjaniya ne, cikakken ɗan Tijjaniya ne, kowa ya san wannan. Kafin a je ko ina, wanda ya yi mai raddi a cikin malamai wanda suka fi shahara gurin yi mai raddi shine Shehu Malam Abubakar Maɗate, wanda shi Abdul Jabbar ɗin yana kula shi, shi ma ya kula shi, saɓanin sauran salafawan Abdul Jabbar wanda la yulqi ilaihim balan, bai wani damu da su ba, haka yana istighfafin lamarin su sosai. Amma Shehu Abubakar Maɗate kowa ya sani, ya ga littafin da ya rubuta, ɗan ɗime littafi, Raqawul Athwab fi Raddi ala Sabil Aswab al-Muddai annahu min zawil intisab. Kowa ya ga wannan. Za mu yi ta lissafo maka in an zo ga wajen malamai, za mu iya lissafo maka wannan. Ina faɗa a cikin garin Kano ne kawai, kafin a fita ko ina, a cikin garin Kano ne. Za mu ce maka ga irin su Shehi Shehi Mai Hula suna nan, da sauran malamai waɗanda suna nan birjik, su Sha Abdullahi Waisu da sauransu. To wai duk wannan daurin da malamai suka taka, kwamishinan da ya shirya muƙabalan ɗan Tijjaniya, wanda ya yanko makɗayin da aka shirya muryoyin ɗan Tijjaniya, wane wane ɗan Tijjaniya, malaman da suka tsaya ɗan Tijjaniya. Amma kuma duk wannan ya zamanto rashin adalcin ya kai saboda ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya ya fito ya faɗi ra'ayinsa akan muƙabalan nan, wanda duniya ta san me ya faɗa, amma aka murɗe, wahabiya suka murɗe magana da gangan, suka murɗe maganan, Suka fito suke cin mutuncinsa. Sun san wannan abin, suka fito suke cin mutuncinsa. Daga ƙarshe suka turo wannan baubawan mai zubin 'yan daudu, yana mammal gwaɗa baki kamar ya shafa jan baki, yana mammal gwaɗa baki a kan mimbarin Juma'a da rashin tsoron Allah, ya fito ya yi ƙarya, ya nuna wai cewa Maulana Profesa Ibrahim Makari wai yana ba Abdul Jabbar kariya, yana ba Abdul Jabbar kariya, wanda duniya ta sani lokacin da malamansu suka zo ko magana sun kasa yi, ko magana sun kasa yi. Profesa a nan Kano ya zo ya yi magana, wanda Abdul Jabbar sai da ya zo ya yi karatun kusan awa 3, kusan kwanaki da yawa yana magana akan Profesa, a lokacin da malamansu sun yi shiru ba su iya cewa komai. Profesa ya zo a lokaci ɗaya ya wargaza shi, ya ce ya ji wani maganansa na minti kaza, ya ce gashi bayan ɓata karatu, bayan ɓata larabci, bayan ɓata kaza, duka komai an sani, amma saboda rashin tsoron Allah. To abin da ya sa nake so wannan maganan zan yi ta da siga haka, magana ta Allah, an ce wai fi kulli a'ilatin kharufun dal, a cikin kowane jama'a in ka je sai ka samu ɓatacce. To amma abin da yake akwai shine a cikin kuma kowace jama'a wacce take komin nagartanta ita ma zaka samu ɓatacce, haka kuma duk lalacewanta zaka samu mutum nagari. Duk lalacewan jama'a a ciki sai ka samu mutum nagari. Abin da yasa yan uwa, akwai wasu daga cikin izala wanda ba na son na kama sunansu kai tsaye, kuma musamman a garin Kano, wanda mun yi magana da wasunsu, wanda suna maganar cewa su suna ba da shawara ba su amince ba, ba su yadda da abin da wannan dan uwansu, musamman wani yaro kwanaki da aka ce ya fito yana cewa profesa abin da ya jahilci ne, yaro wanda Allahu akbar, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, la ilaha illallah, mutumin da baki mai kyau, baki mai kyau bai iya ja ba, saboda kawai an je an yi muƙabalan minti 10 da Abdul Jabbar, an ce an baka minti 5, ka karanto nan, ka karanto nan, shikenan ka ɗora kanka a kujeran qutubuz zamani wa shaykhul asri wa faqihud ɗari, duka kawai ka ɗora kanka, kai kana ganin kai kai ne, saboda kawai kayi wannan muƙabalan. To abin da nake so in gwada muku, izala, ƙiyayyar ku ta fito fili, amma ku fahimta, idan kun yaƙi kuna ganin muƙaddara taslimi da dalimin barku, ku kuka yaƙi Abdul Jabbar, misali a ƙaddara a haka, a ce an barku kun yaƙi Abdul Jabbar, kun kai shi ƙasa, to kar ku manta Abdul Jabbar yana kan ƙarya ne, wanda kowa in ya zo zai iya yaƙansa akan wannan turban. Amma waɗanda suke kan gaskiya kuma in kun ce za ku yaƙe su, to a lokacin da gaskiya kuke faɗa sai ku bi a hankali, ku san da suwa za ku yi wannan yaƙin, ku san da suwa za ku yi wannan yaƙi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ga irin wannan shegantakar ta ci gaba, kuna turo waɗannan mutane mai zubin ɗan daudu yana karkata wa mutane baki akan mimbari, yana zuwa yana wannan abin, wallahi za mu kunto muku kurar da za ku rasa yanda za ku yi da ita. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu lura da duk wani abin da yake tsakaninmu da ku ba. Wannan shine magana ta Allah. Ba zai taɓa yiwuwa kawai a sako irin wannan wawan kawai ya zo yana ma mutane magana haka kurum ba gaira ba dalili, ya zo yana ma mutane maganganu irin wannan, yana don wannan maganan kusan kafirtawa ne. Ka ce da yaddansa aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kaman kafirta shi kai, kaman kafirta shi kai. Ku sako su, sannan mu kuma aje ana ta haɗa mu da malaman mu, su zo suna danne mu, suna ba mu haƙuri, suna danne mu, suna ba mu haƙuri. To babu komai, mu muna da ikon mai ladabi, amma ku sani lokaci ya wuce yanzu da za a zo a dinga gurje mu, ana gurje mun, an zo kuma sai a zo ana a kunce mana zani a kasuwa a gefe, kuma sai a zo gida a ce za a ɗaura mana, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Don haka ƴan uwa, abin da nake so in haska bisa wannan maganganu da mutum ya yi a haka, in an je ban ce komai ba, kowa ya fahimci ƙaryarsa, duniya ta gane maƙaryaci ne, tun daga shi an sa bidiyoyinsa, an sa kuma bidiyon Profesa Ibrahim Makari. Idan an sa shi sai ya ce Profesa Ibrahim Makari ya ce wai zagin sahabbai ba kabira ba ne, sai a sa kuma Profesa Ibrahim Makari yana cewa zagin sahabbai kabira ne. Ya ce Profesa Ibrahim Makari har cewa yi suna da wayoyi, jama'a ku jifa, suna da wayoyi da duk lokacin da al'ada ce an saba a ƙasar nan, in an samu masu zagin Annabi, wai Profesa Ibrahim Makari shi yake fitowa, suna da wayoyi, ya zo ya ba da wa masu zagin Annabi kariya. To ala iyalin za ka fito da waɗannan wayoyin, za ka fito da su, za ka fito da su. Na farko dai duniya ta sani, idan baka fito da su ba ya tabbata cewa kai ƙaton maƙaryaci ne, Kawai ka koma kan mimbari ka ci gaba da wa'azin mata, kana gwargwada musu baki, ka je can wannan wa'azin shi kuka fi iyawa, to ka je can ka zauna a wa'azinka na mata. Amma abin da ya shafi na ilimi ba fannin ka ba ne, kar ka yadda ka shigo. Kuma wallahi wallahi ga tahaddi ina sakewa, ga tahaddi, ba dai ana maganan ilimi ba ne ko maganan, na rantse da zatin Allah wannan mutumin ba zai iya ja muku feji 2 ba tare da ku ka ɗauko fejin, ba wai ka bashi ya je gida ya yi practical, ya yi practical a koya mai ba, a'a, ya zo ya zauna da kai haka ka buɗe mai feji 2, wallahi ba zai iya ja ba. Ballantana wai har yake cewa wai zai tura wasu yara wai za su je su samu Professor Ibrahim Makari Abuja, wai shi ma su zauna da shi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ala ayi halin yan uwa, abin da nake so mu koma kan maganan Professor Ibrahim Makari. Kowa ya koma lokacin da Professor Ibrahim Makari zai yi magana, magana ce wanda an kasa ta gida uku. Amma za mu iya cewa waɗanda suka kasa maganan ba wai sun yi da gangan ba ne, ba wai sun yi da wata manufa ba ne. Abin da suka yi na farko magana ce ta minti 18. Magana ne na minti 18 wanda Professor Ibrahim Makari ya fara yi. Magana ce na minti 18. Bayan Professor Ibrahim Makari ya yi magana na minti 18, aka zo aka samu wanda suka mai da magana ta minti 5. Bayan sun rage ta zuwa minti 5, aka zo aka samu wanda suka mai da minti 3, suka mai da maganar ta minti 3. To wanda yake son ya ji menene mauƙifin Professor Ibrahim Makari, ba wai mauƙifinsa a yanzu ba, wai maganar da ya fito yau ko jiya ko a'a, wancan maganar da ake ta cece ku ce din akan ta, ya koma ya ji mauƙifinsa. Idan ya koma zai ji Professor ya sifanta Abdul Jabbar da wasu sifofi kaman haka. Dan haka a sani magana da ake yi na cewa ba wai muna faɗa don mu gamsar da Izala su su yadda wai ba mu tare da Abdul Jabbar. In sun ga dama su ce da mu da yan kogo duk ɗaya ne, ba mu da matsala. Saboda mu ba mu gamsu mu yaƙi Abdul Jabbar da irin usulubin da su suke yaƙin Abdul Jabbar ba. Wannan ba sharaɗi ba ne. Da su da Abdul Jabbar ɗin dukka kuɗin goro muka yi musu, duk maƙiya annabi ne, a bautaka ɗaya suke. In ma ban da rashin kunya da rainin hankali na shi wannan ɗan gadon ƙayar da ya zo yake magana da ya raina wa mutane hankali, yanzu ɗan Izala har yana da bakin da zai zo ya ce wani ya ce kaza akan annabi, wani ya ce kaza. Ai baka da baki ɗan ya ɗan Izala, akramaka Allah, ɗan Izala baka da baki, saboda kai ma kurnikikin katan shaƙaƙƙen maƙiyin annabi ne, kai ma maƙiyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Number 1 kafin Abdul Jabbar, ku kuka daga tutan kin annabi a ƙasar nan. Duk wanda ya zagi annabi a ƙasar nan, Izala tana da kamasho. Duk wanda ya raina manzo Allah a ƙasar nan, Izala tana da kamasho. Duk wanda ya ci mutuncin annabi, Izala tana da kamasho. Ba salafe yana da kamasho, ba wahabiye yana da kamasho. Dan mun suna tafarru'i, idan sun ji an matse su a nan sai su canza suna. Ba Izala ba ne mu salafiya, to ba salafan ba Izala ba salafiya ba ne mu, ba wahabiyan ba wahabiye ba, ba kawarije. Dukkan wani wanda duk musibar da ake ciki na zagin annabi da bala'in da al'ummar ƙasar nan take ciki da sunan addini, Izala ce sanadi. To amma wai yau har a zo ana magana a an yadda kun ɗan shigo an sa ku a gefen taya, za a tafi ana maneji don a kiyaye alfarman manzon Allah na harin da wannan baubawa zindiki ya kawo annabi. Kawai shikenan, kawai zo ku zo kuma kuna nuna mutane kai kaza ɗan iska. Kawai mutum hasada ta ci zuciyarka kaman za ka mutu, hasada ta ci zuciyarka. Kowa ya je ya ji a cikin hudubarsa ta ranar Juma'a, minti 8, minti 8. Amma zunzurutun maita da mayata da kwaɗayi da bala'i, sai da ya kira sunan Central Mosque so 18. Ku koma ku ji. So 18 ya kira sunan Central Mosque. Kai a wani guri ma zunzurutun bakin ya kubuce mai, yana ganin Abuja wani kuɗi yake. Dan mutane zato suke yi in an ce wai Abuja ko ana limamin Central Mosque, gani suke daga limamin Central Mosque ya fito daga cikin Central Mosque ɗin, mutane sai su zaci kuɗi ne suke bin sa a baya, ko yana Abuja kuɗi yake samu. Da haka wannan gunnikikin hassadan da yake zuciyan wannan bawan Allah, kawai na gaya muku sai zo yana magana a minti 8 sai da ya kira sunan Central Mosque so 18. Wannan fa kenan. Bayan haka a ciki ma abin mamaki, wani gurin ma baya iya cewa Central Mosque ɗin, Central Bank yake cewa, limamin Central Bank, limamin Central Bank. La ilaha illallah, wannan irin musiba ne. Ya zama na addini ya koma kawai sai dai a abin nan, addini kawai ya koma sai dai a dinga mai da addini shine kuɗi da abin son duniya, hassada wa Professor Ibrahim Makari. Kuma abin mamaki yan uwa, ku sani, Wannan fa batun limancin nan da ake abu ne mai sauƙi, ba abin ɗaga wani jijiyar wuya ba ne. Mas'ala ce ta kaje kai karatu, kai interview, a maka interview, ka cancanta a ɗauke ka. Alal aƙalli ka je kai Abdallan nan, tunda kana ganin kuɗi ake samu, ko mai sharan masallaci ka je ka zama, ko mai sharan masallaci, dan Allah dan Annabi ka je ka zamanto. Amma kawai ya zamana cewa hasada ka ta bayyana kawai ƙarara, irin wannan masifa, irin wannan masifa. Saboda Allah, garin cewa limamin Central Mosque kana limamin Central Bank. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kuma kun ga dai yanzu dai maganar da Maulana Professor Ibrahim Makari yayi cewa akwai siyasa a cikin wannan yaƙin da Izala take yi da Abdul Jabbar, Izala suke yi da Abdul Jabbar, akwai siyasa a ciki. Yanzu ya bayyana ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Saboda me? Abin da yasa ya bayyana, maganganun da yanzu su suke yi, maganganun da suke yi da sunan cewa suna yakan Professor Ibrahim Makari, siyasa ce da yaudara da kaidi, ko ba siyasa ba ne? Saboda kun ga dai ga maganganun da Professor ya faɗa, ga maganganun da wannan ɗan mata ya zo ya faɗa. Abin da Professor yake faɗa daban, abin da shi kuma yake faɗa daban. To dan Allah, siyasa ta bayyana ko bata bayyana ba? Sannan ku ƙara da wani abu wanda shine mafi hatsari, kowa ya lura da girman wannan abu mafi hatsari. Na rantse muku da Allah, mutane da yawa shakku ya kama su akan yaƙin da ake yi da Abdul Jabbar sanadiyan maganan wannan mutumin na Gadon Kaya. Sanadiyan maganan wannan mutum na Gadon Kaya, shakku ya kama mutane da yawa fa, da yawa nake gaya muku, muna ansan waya. Domin abin da suka ce, sai suka ce to ya ga Professor Ibrahim Makari ya yi magana dalla dalla, duniya ta ji maganansa. Bayan duniya ta ji maganansa, kwatsam kawai kuma sai aka ji wannan bawan Allah ya zo ya caccanza maganganun, ya sa ƙarya, ya sa waɗansu abubuwa, ya yi talfiƙin ƙarairayi, ya manna wa Profesa Makari. Ya ce Profesa Makari in an zagi ayan annabi yana ba wa masu zagin annabi goyon baya. Ya ce zagin sahabbai, ya ce wai Profesa Makari ya ce zagin sahabbai ba kabira ba ne. Ya ce kaza, ya ce kaza. Su kuma mutane suka ɗauko bidiyon Profesa Ibrahim Makari, sai suka ji ba abin da ya faɗa ba kenan. Sai suka fara shakku, sai suka ce to in zai yi wa Profesa Makari ƙarya haka da cewan yana so ya yadda a zagi annabi da yaddansa, kuma wai cewan ya fito ya ba Abdul Jabbar kariya bayan ƙarya ne, sai suka ce to babu shakka, babu shakka, babu shakka ƙarya 'yan Izala suke wa Abdul Jabbar. To kun ga natijan? Kun ga natijan siyasa ta fito? Kun ga natijan siyasa ta fito? To don haka 'yan uwa, ku ji, wanda yake neman bidiyon Profesa ya koma, zai ji sifofin da ya ba Abdul Jabbar. Sifa na ɗaya, zai ji Profesa ya ce Abdul Jabbar zindiki ne, ya kira shi da abin da yake yi zandaka ne. Ya kira shi da abin da yake yi zandaka ne. Na ɗaya, ya kira abin da Abdul Jabbar yake yi fasikanci ne. Ya kira shi fasikanci ne. Na biyu, ya kira Abdul Jabbar da shaƙi ne, shaƙi, shaƙi, kalman shaƙawa. Na uku, ya kira shi da wannan abin da yake yi ta'addanci ne. Ya kira shi da wannan abin mahaukaci ne. Ya kira shi da wannan abin jahili ne. To a nan har ya zama na wasu 'yan ɗariƙa sun ruɗu, wai abin da Profesa ya ce an ce yana yi da sunan wannan abin da yake Abdul Jabbar jahilci ne. Suka ce Abdul Jabbar ya za a je a ce wannan abin kawai jahilci ne? Aka ramaka Allah, ka fahimci me ya ta'arifin jahilci. Jahilcin da profesa yake faɗa ba irin jahilcin da kai ka tafi ba ne na cewa mutum bai iya karatu ba, bai san kaza ba, ba irin wannan ba ne, ba shi profesa ya tafi ba. Jahilcin da profesa yake nufi jahilci ne na fannin ilimin hadisi. Wannan kuma babu shakka, hatta a cikin masu muƙabalan daga ɓangaren yan izalan akwai yaron da ya tashi ya ce Abdul Jabbar bai san ilimin hadisi ba. To me bambancin maganarsa da na profesa? Ashe Abdul Jabbar jahili ne a fannin ilimin hadisi ƙwarai da gaske, kuma wannan babu shakka, ba wanda ya sai kora wannan. Wallahi a fannin ilimin hadisi Abdul Jabbar jahili ne, bai san fannin ba kwata-kwata. Da shi da Albani ɗaya suke, Albani bature, Albani can bature, ɗaya suke. Yawa, Abdul Jabbar bai da malami a fannin ilimin hadisi, Albani a fannin ilimin hadisi bai da malami, da shi da Albani ɗaya suke, ɗaya suke. To maganar da ake yi kenan yan uwa. Amma kawai sai a ce wai professor ya ce Abdul Jabbar jahili, to shikenan ba jahili ba ne, malami ne. Kai da malamin kake so a ce kana jayayya? Da malamin kake so a ce kana jayayya? Amma duk wanda ya saurari abin ya sa Abdul Jabbar bai da ilimi, da shi da Albani zubin su ɗaya. To da haka shi wannan gadan hassada din, Gadon Kaya, gadan hassada, kamar yadda na ga jama'a suna ta rubutawa, babu shakka ya cancanta a kira shi. Muna yi mai kashaidi, hawainiyarsa ta kiyayi ramanmu. Mu In kun ji mun yi cara, jakaran mu yayi cara, mun fito mun ce ba mu yadda da abu ba, mun daga jijiyan wuya, to taɓo mu aka yi. Amma wanda bai shiga gonan mu ba, ba ruwan mu da shi. Wannan fada da ake yi da Abdul Jabbar, Izala ku yaƙi Abdul Jabbar a irin usulubin da kuka fahimta, ku bar mu mu yaƙe shi a irin usulubin da muka fahimta. Tafiyar Abdul Jabbar ba mu yadda da ita ba, ɓata ce, zandaka ce, jahilci ne, fajirci ne. Ba mu yadda da tafiyan Abdul Jabbar ba, kuma za mu ya fito mu yaƙe shi bi kullil wasa'ili, ta kowace hanya. Amma in kun ci gaba da wannan abun, to billahi lazi za mu sa a sake kuran. In an sake kuran, sai mu ce kowa ya fito makamansa ya yaƙe shi, mu ga makaman ku fegerin da za ku yi ya yaƙansa da shi, babu mu wallahi. Kuma wannan abun an ci gaba, billahi lazi na gaya muku, billahi lazi za ta bare muku, za ta bare muku. Ba zai taɓa yiwuwa ba mutum bai da ra'ayi. Yanzu profesa bai da ra'ayi, kaman profesa a ƙasar nan yana da ikon ya ijtihadi, maganarsa in ya faɗa, ba wai ɗaliban ilimi ba, ba jahilai ba kai, ba ɗaliban ilimi ba, hatta malamai in ya faɗi magana ba su da ikon kai tsaye su fito su ce mai ƙarya yake yi, sai sun tambaye shi meye hujjarsa, meye dalilinsa, meye kaza, saboda ya kai mauƙifin da zai iya magana a saurari me sa ya faɗi wannan abin. Amma shi wannan bawan Allah, saboda shi mu cire shi daga limancin juma'a masallacinsa ma mu mayar mai da shi limamin Central Bank, tunda dai zuciyarsa can ta karkata Central Bank, yana ta faɗa a cikin kuɗi, ba wai yana so ya ce limamin Central Bank, amma yana ta faɗan cewan Central Bank, Central Bank. To ka je Central Bank, tunda mai takka da zalamanka ya bayyana, ka je limamin Central Bank. Amma abin da muke so mu faɗa wa duniya shine, da wasu daga cikin nutsatsu daga cikin 'yan izala, dan ba dukansu ba ne masu wannan hauragiyan, kamar yadda na gaya muku, ba dukansu ba ne, da wasu nutsatsu daga cikinsu ya kamata su je su samu wannan mutumin, su zauna su caji kwakwalwansa. In na nasiha ne su yi mai nasiha, in na faɗa ne su yi mai faɗa, in na rada'i ne su abin nan. Amma an ci gaba da wannan abin, to billahi allazi la ilaha illa za mu ajiye makaman mu akan ku, za mu fito fili mu ma mu yaƙe ku yadda ku yaƙan mu. Kuma daga nan nake so in gaya wa dukkan wani ɗan ɗariƙa, sawa'un wannan magana za ta yi wa ɗan ɗariƙa daɗi ko ba za ta yi mai daɗi ba, ni wannan shine fahimta na, kuma a kai nake, kuma mun faɗa, kuma mun san sai ya faru. Kaman yanda lokacin da za a yaƙi Abdul Jabbar, kamar lokacin da za a yaƙi Abdul Jabbar, su zato ma suke iya wanda muka faɗa su ne suka yaƙi da Abdul Jabbar. Mu ɗinnan ta dusan bini matillahi wala fakhra, waɗanda suke shirya yaƙin su je su tambaya su yan idalan, ai suna magana da su, su tambayi kwamishina na ilimin Baba Impossible, su tambayi Malam Bukuri, waɗanda suke shirya abin, waɗansu abubuwan da shawarwarinmu ko babu shawarwarinmu, da shawarwarinmu, tsarin muƙabalar in an dube ta, a duba karatuttukanmu, irin tsarin da muka bayar kusan haka aka tafi a kai. To amma wani kawai malam ya je ya ci kwaɗansa, kawai ya zo saboda kwaɗayin mukami a Central Bank, kawai ya zo yana cewa garin cewa Central Bank, yana Central Bank, yana faɗa wa masoya annabi. Saboda me? Da wani dalili? Da wani dalili? To ya kamata irin waɗannan abubuwan idala su mai da hankalinsu a kai. In za a tsaya a yi wannan abin, a yi wannan abin. Kuma mu abin da muke so mu faɗa ga dukkan ɗan ɗariƙa ya sani, in dai kai ɗan ɗariƙa ne, wannan maganar gaskiya ce, ba jayayya a kai wallahi. In dai kai ɗan ɗariƙa ne, ka ɗauki amananka ka ba wa ɗan izala, la ilaha illallah, to ka jira ranan da zai zo ya maka gadar zaren da sai ka faɗa. Wallahi tallahi wallahi ba za su taɓa ƙaunan ku ba. La ya'lunakum khabalan, wallahi ba za su taɓa taƙaita wajen yi muku ɓarna ba wallahi. Kuma manufansu, ajandansu, a yanda abinsu yake shine sun tsara ta ne, kamar maganan da ta tabbata wani babban malaminsu ya faɗa zuwansa ƙasan nan a gaban wasunsu, ya ce an ce za a je a musuluntar da maguzawa, ya ce su ba ajandansu ba ne musuluntar da maguzawa, ajandansu guda biyu ne. Na farko suna so su ga bayan 'yan shi'a, a gama da 'yan shi'a, wannan na ɗaya kenan. Na biyu, in an gama da 'yan shi'a suna so a gama da 'yan ɗariƙa, wannan abu na uku kenan. Suna so a gama da 'yan shi'a, a gama, abu na biyu kenan, afuwan, suna so a gama da 'yan shi'a, suna so a gama da 'yan ɗariƙa. Wannan shine ajandan su, kowa ya sani, kowa ya sani. Da haka kuma suna sa shi wannan bajabbere a cikin bautakan shi'a, suna ɗaukan shi ɗan shi'a. Sannan wato in an gama da shi yanzu suna ganin sun farauce shi, shine za su dawo da makaminsu kanmu, su fara ta kan Profesa Ibrahim Makari har a zo a gangaro kanmu.
Kowa su farauce shi, wannan shine mukamin su. Kuma ku sa ido, billahi allazi la ilaha illa, ina ga muku wannan shine ajandan su. Sawa'un ka yadda ko baka yadda ba, wannan ita ce. In dai kai dan dariƙa ne, to ka kwana da sanin wannan, wata rana sai sun farauce ka. Eh, duk yanda kuke shiri su ɗauke ka su sa ka abin nan, to abu ne na zakara da na dila ne da zakara. Eh, na zila ne da zakara. Wata rana yana ma wayan ka lallabo ka sako ƙasa ne don ya cinye ka. Wannan yan ɗariƙa su shiga taitayin su. In za a tafi a tafiyar ta kama dole sai an yi da su, to a tafi ala basiratin, a tafi ala basiratin. Amma ka sani ba sa ƙaunanka, ba sa ƙaunanka saboda kai fi ahsanil ahwali a gurinsu cewan kai ɗan bidi'a ne. Kuma ɗan bidi'an nan fi ahsanil ahwali fa, in sun maka kyakkyawan shaida, kyakkyawan shaida cewan kai ɗan bidi'a ne. To kuma ɗan bidi'an nan a koma littattafan Ibnu Taymiyya a duba, a duba cewa Ibnu Taymiyya bi nassihi wa fassihi ya faɗa a littafinsa, in dai mutum ɗan bidi'a ne yana kira akan bidi'arsa, hukuncinsa shine a kashe shi. Ibnu Abdulwahab ya ce a kashe shi, a jefa shi a bola, bolan ma ta yanda musulmai ba za su cuci da warin ɗan bidi'a ba, haka ya faɗa. To in ka je ka tambaya me bidi'a a gurinsu, maulidi bidi'a ne, tawassuli da annabi bidi'a ne, wazifa bidi'a ne, zikiri bidi'a ne, taron suna bidi'a ne, addu'a makabarta bidi'a ne, addu'a bayan sallah bidi'a ne, karatun alkur'ani a jam'i bidi'a ne, a tare ayi zikiri bidi'a ne, a tare ayi kaza, duk waɗannan abubuwan bidi'a ne a gurinsu. To kuma ɗaya in kake yi, tunda yanzu ka gani ɗan ɗariƙa ne, ina wazifa, ina maulidi, ina kaza, kuma zan kira a shiga ɗariƙa, zan kira a yi maulidi, zan kira a yi taron suna, zan kira a yi addu'a a makabarta, zan kira a yi addu'a bayan sallah a jam'i. Duka waɗannan abubuwan ina yi, su kuma waɗannan abubuwan a wajen su bidi'a ne, kuma kai ma kana yi. To ka sani duk lokacin da suka samu dama a kanka shine matuƙar kana yin wannan abun, hukunci shine a kashe ka, a jefa ka a bola. Wannan haka yake a littattafan su, billahi lazi la ilaha illa huwa. Mun sha karantawa, mun karanta gurin ba ɗaya ba ba biyu ba, mun karanta, mun karanta. In lokaci ya ba mu za mu ƙara maimaitawa. Wannan shine maganan su. To don haka muke kiran yan ɗariƙan mu su tafi ala basiratin. In wani abu ya haɗa, ba hana a haɗu ba, a yaƙi wani abu maslaha, kamar yadda suke mu dama yan ɗariƙa wasu sukan ce wai mun yi maja da yan izala. A'a, idan ka ga mun haɗu da ɗan izala akan wani abu, to wannan abin dama tuntunin itikadin mu ne, mun yadda za mu yi wannan abin. Idan ɗan izala ya zo ya same mu a kai, wannan ruwansa, in bai same mu a kai ba ma wannan ruwansa. Haka in ka ga mun haɗu da ɗan shi'a akan wani abu, to wannan abin dama itikadin mu ne. Kamar me? Idan ka zo ɗan izala misali ya ce maka yana son wasu daga cikin sahabbai, ba dukan sahabbai ba, dan ba duka sahabbai suke so ba. In ya ce maka yana son wasu daga cikin sahabbai, ya same mu mu yan ɗariƙa muna son Sayyidina Abubakar, muna son Sayyidina Umaru, muna son Sayyidatuna Aisha, muna son Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anhum ajma'ina, waɗannan sai ya ce yana son su, to dama ya tarar da mu muna son su, dan ya ce zai ɗaga alfarman su, zamu ce mu taya ka ɗagawa, muna tare da kai 100%. Ba yana gwada mun yi maja da yan izala ba ne. Dan izala ya zo ya tarar da mu muna yakan Abdul Jabbar, muna yakan wannan zindiƙanci da ya zo da shi, cewa ba mu yadda ba, taɓa martaban annabi ne, taɓa martaban manyan malamai ne, taɓa martaban sahabbai ne. Sai ya tarar da mu muna wannan yaƙin, sai ya zo ya shigo ya ce zai yi wannan yaƙin. Wannan babu komai, ya zo mu tafi, wannan lafiya kalau, amma za mu tafi ido a buɗe, ta yanda kana gocewa ka yago za mu ce ba mu yadda ba, mu dama za mu yi. Wannan shine magana ta gaskiya. Kamar yadda dan shi'a ya zo ya ce yana son Sayyidina Ali, za mu ce muna so. Yana son Ahlul Baiti, za mu ce dama ka same mu muna son su. Ya ce yana yin maulidi, za mu ce ka same mu muna yin maulidi. Wannan lafiya launi, babu komai a ciki. Sannan kuma kowa ya sani, babu mu dai a ɗariƙance ba za mu taɓa haɗa kai da wani ɗan izala mu yaƙi ɗan shi'a ba. Ba za mu taɓa yi ba. Ba za mu taɓa yi ba mu haɗa kai mu yaƙi wani ɗan shi'a. Haka kuma su ma izala su kwantar da hankalinsu, ba za mu taɓa haɗa kai da wani ɗan izala mu ce za mu yaƙi ɗan shi'a ba, kuma ba za mu haɗa kai da wani ɗan shi'a mu yaƙi ɗan izala ba, ba za mu yi ba. Ba za mu haɗa kai da ɗan izala mu yaƙi ɗan shi'a ba, ba za mu haɗa kai da ɗan shi'a mu yaƙi ɗan izala ba. Wannan ba zai yiwu ba, wannan ba haka addini yake ba, babu hikima a ciki. In ya zama na yaƙan juna da yi wa juna hassada da famfa juna da kore su daga ramar Allah, mu ba za mu yi haka ba. Wannan shine matafiyanmu. Da haka idan mun dawo kan maudu'in mu, abin da muke faɗa shine ga matsayin da Profesa ya faɗa kan Abdul Jabbar, cewa waɗannan sufofi zandaka, fasikanci, shaƙawa, ta'addanci, hauka, jahilci, duka haka Profesa ya sifanta Abdul Jabbar.
Don haka Abdul Jabbar, masu cewa wai har da cewa shi wannan masharrancin, ka zo za a zauna a yi muƙabala da kai, to zo ka zauna mu yi muƙabala da kai, amma bari mu baka maudu'i yanzu. Kai ɗan gadon ƙaya, eh, limamin Central Bank, zo mu baka maudu'i yanzu, za mu gaya maka maudu'in da za mu zo mu yi muƙabala. Kuma wannan kishin ka na annabi ɗin muna jira mu ji me za ka ce akan waɗannan abubuwan. Ga abu na farko, kowa ya san mawkifinmu akan abin da ya shafi Abdul Jabbar. Ga su da na so ɗebo maganganun malaman su Larabawa waɗanda suka yi, sai na ga waɗannan maganganun malaman Larabawan ba ruwanmu da su, tunda sun yi ne akan annaba, amma abin da ya shafi ƙasansu. To amma bari mu yi abin da ya shafi mu namu ƙasan, mu ji menene shi wannan mutumin na gadon mashi yake, ko gadon mashi ko gadon kaya, limamin Central Bank, mu ji me zai ce akan waɗannan abubuwa, domin waɗannan abubuwan suna da kyau, eh, suna da kyau ƙwarai da gaske. Yana da kyau mu ji ya ba mu amsa a kansu, domin mu ji me zai iya cewa. Yan uwa, da Allah ku yi haƙuri, mu danna sai mu gani. Yau za mu ga mu samfur za mu bayar. Ya ce za a tattauna, to mun yadda a tattauna. Ga maudu'ai mun bayar, mun bayar. Ka fito ka gwada mana kishin ka ga annabi akan waɗannan mutanen. Eh, ya fito ya gwada mana kishinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba zai yi a tafi a haka kawai da ka kaba mutane kawai ku mai da kanku wawaye, sai ku ɗauka duniya su ma suna sauraron ku sun zamanto wawaye. Wannan ba daidai ba ne, kuma abun kunya, duk da cewa mun ga da yawa daga cikin ɗalibansa, alhamdulillah, suna ta yi musu raddi, sun ce wannan abin da suka yi ba daidai ba ne. Idan an zo abin da ya shafi batun martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shin ma muna lalabe annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba san tsoho ya ƙare ba. Wasu ca sun kai a su kan mashi'a, wasu ka ce sun zo kan fatara ne, tunda sannan ba aiko annabi ba. Abdullahi ya yi rayu, mahaifin annabi ya rayu saboda lokacin annabi bai zama manzon Allah ba, don haka ba a ca. Saboda haka Kal'ana yana wuta. To, shin ma muna lalabe annabi Nuhu inda kai a su kan mashi'a, wasu
To kun ji abin da ya faɗa akan iyayen manzo Allah. Shin ana lalube ga annabin mu ma ba a san yanda hali na iyayensa suke ciki ba, uzu billahi, kamar yanda ya ce. To wai dan Allah, ina gadon ƙaya yake, ina kansa ga annabi, ina kishin annabin yake? Inda ana son manzo Allah da gaske, ina kishin annabin? Mu ga kishin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana. Kun taba ji ya fito a wannan gadon hassadan nasa, ya fito ya yi magana na minti ɗaya akan wannan ɗan uwansa ne, mashirabinsu ɗaya? Kun taba ji ya fito ya yi magana ko na sakan ɗaya? Bai taba yi ba, saboda zunzurutun hassada da yake ci mai rai, bai taba yi ba. Marainin wayansa shine Professor Ibrahim Makari, ya lizimta mai abin da bai faɗa ba, saboda ƙarya da hassada da makirci irin na wannan mutum. To kun ji mutum ɗaya. Idan mun je wannan, yan uwa, idan mun je wannan abin da ya shafi wannan kenan, mu dawo wannan.
A iyakacin ƙaramin ilimin da muke da shi, ban ga da ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi. A iyakacin ƙaramin ilimin da muke
To kun ji wannan muryan Jafar Adam ne. Jafar Adam ne ya fito ya ce a iya ƙaramin ilimin da yake da shi, ya faɗi gaskiyansa, shi iya iliminsa, ya ce bai ga ayar da ta zo ta ce a so annabi ba. Bai ga aya da ta zo ta ce a so annabi ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin sharrunsu, abin da nake so in nuna wa mutane. Idan misali wanda akwai ayar ga kulin kana aba'ukum tana nan, wanda ta yi magana akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da sharrin da suke yi shine abin da suke yi, wani dabara da suke yi idan sun tashi, ko in ce wani jahilci da suke yi idan sun tashi suka ga babu a tunaninsu, babu nassi sarihi karara a cikin Alkur'ani, to abin da za su tafi sai su ce ina aya ta ce a so annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa in sun tashi da awansu abu biyu suke kira, alkitabu wa sunna. Kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewan alqur'ani da sunna, sai ya ce utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Annabi ya ce an bani alqur'ani da wani abu kwatankwacin alqur'ani, shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka zo, meye hikimar gaya wa mutane cikin alqur'ani babu ayar da ta ce a so annabi? A kaddara babu, misali taslimi jaddali, a sunnar annabi babu hadisin da ya zo ya ce a ce a so annabi. To tunda ba soyayyar annabin yake so ba a gurin, sai ka ji ya ce maka alkur'ani ba ayar da ta ce a so annabi, sai ya tsaya a gurin.
Idan kuma sun je can haka batun alal baiti, sai ka ji sun ce babu ayar da ta zo ta ce abu alal baiti, abu alal baiti a sunnar annabi fa babu a hadisi da yazo ya ce abu alal baiti, shi ma nan sai ka ga sun yi shiru. To wannan yana ɗaya daga cikin irin shirin su. Amma shi wannan ɗan gadon hassadan limamin Central Bank bai taɓa fitowa ya yi magana ba. Ƙaunarsa ga annabi ba akan Jafar ba ne, ba akan waɗannan maganganun ba ne, duk ya ɓoye su. Wanda ya raina shi ne Professor Ibrahim Makari. Kun ji wannan abin, kun ji wannan abin. Don haka ‘yan uwa, a gurguje, a gurguje, bayan mun ji wannan, ‘yan uwa, bari ku ji mauƙifinsu akan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mauƙifinsu akan abin da ya shafi sahabbai.
Tambele ai terrorizing mutane.
Bari mu ji, bari mu ji. Yanzu wannan maganar, muƙaddara cewan wannan abin da aka yi ɗan shi'a ne, ahlamiku, muƙaddara wannan abin da aka yi cewan ɗan shi'a ne ya yi shi, ya faɗi wannan maganganun.
Sayyidina Umar banga
Muƙaddara cewan ɗan shi'a ne. To jazakumullahu khairan, masha Allah, afwan, alhamdulillah. Muƙaddara cewan wannan abin ɗan shi'a ne ya faɗa. Gashi yanzu zamu danna. In ɗan shi'a ne, in kai muje muƙaddara Abdul Jabbar ne ya faɗa, wallahi sai sun sa shi a cikin kilif ɗin da za a yi zaman muƙabalan. Amma malamin su ya faɗa akan sahabban annabi ko gizau ba a taɓa samun mutum ɗaya da ya mai raddi ba. Bari ku ji, bari ku ji. Gashi Albani Zaria, gashi.
Sayyidina Umar dan banga ne, Hamza dan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a sha giya a fito ana tambele ai terrorizing mutane. Sayyidina Umar dan banga ne, Hamza dan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a sha giya a fito ana tambele ai terrorizing mutane. Sayyidina Umar dan banga ne.
To yan uwa, ku ji wannan magana. Mi wa kan adalci, ba mun yadda da kowaye ya faɗa ba, ko ɗan shi'a, ko ɗan izala, ko ɗan Tijjaniya, ko ɗan waye, in yayi kuskure kuskure ne, in yayi ba daidai ba bai yi ba daidai ba. Yan uwa, in yayi ba daidai ba bai yi ba daidai ba. To tambayar da muke, saboda girman Allah, yanzu sun yadda da wannan abin? Sun taba fitowa sun yi raddi a kai? Ba su taba fitowa sun yi raddi a kai ba. Kuma an zo ana maganan sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne a gaba gaba, su ne a gaba gaba, wai su suna ɗaga murya da komai, wanda kuma duk rashin mutuncin duniya da ka sani da za a iya wa manzo Allah, mutanen nan ba wanda ba su yi ba. Har yau alal aƙalli dai, har yau alal aƙalli majority 99% ɗinsu iyayen annabi kallon yan wuta suke musu. To me wannan aƙidar har zaka fito ana maganan kare annabi kai ka sa baki? Saboda Allah fa mu duba wannan lamari, mi wa kanmu adalci. Wannan kenan. To bari ku ji, bari ku ji wani shi kuma, bari ku ji, bari ku ji.
Yana tare da munafukai wayannan da tun ma annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wanda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa muta daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurcin ne domin dama addininsa shine taqiyya, ɓoye abin da abin nan, bayyanar da sabanin abinda kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasu, domin ka a matsayin ka na Ahlus sunna dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne. Su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki dan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron me harshen nawasu domin ka koya musu hankali. Ka neme su kai ma yanzu ka dokuda musu cewa Ali dai bai da imani duka.
To yan uwa, kun ji magana ta Allah, magana ta Allah. Wancan maganar da Albani yayi, wai sukan ce wai yana nufin cewan kafin zuwan musulunci, kafin zuwan musulunci. To shikenan, babu laifi. Ai da mu da su mun yi ittifaki. Idan Abdul Jabbar ya zo yayi magana, abin da yake cewa a cikin maganansa shine, abin da yake cewa a cikin maganansa shine, Abinda Abdul Jabbar yake cewa a cikin maganansa shine shi wato wannan maganan a littattafan hadisi ya gani. Mu kuma sai mu ce buɗe kalma da kalma ka nuna mana shi a cikin littattafan hadisi. Ba haka muke cewa ba? To shikenan, mu ma yanzu a buɗo mana yanda Albani ya ga cewan Sayyidina Umar ɗan banga ne, ɗan daba ne, su Sayyidina Ali yan kulob ne, zuwa suke su sha giya su yi tambele haka. To mu ma a buɗo mana kalma da kalma. In adalci ake yi haka ne. Dan haka da jabberin shi Abdul Jabbar din da izalan duk fasikai ne, mujrimai ne, yan iska ne, dukkan su kwando ɗaya ta ɗebo su, mota ɗaya ta ɗebo su, dukkan su mujrimai ne. Duk wanda zai gaya wa sahabin annabi wannan ɗan iska ne, ka'inan man kana, duk tsawon gemunsa, duk yanda wandansa yayi sama, ya ce wa sahabban manzo Allah yan giya, yan kulob, ɗan iska ne shi, kowaye. Sahabban annabi sun fi shi girma, kowaye shi. Ba mu ga dalilin da za mu ci Abdul Jabbar zindiki ba ne, ɗan iska ne, fasiki, ya zamana kuma waɗannan su yi wannan maganar mu kawar musu da ido, ba zai yiwu ba. Yawwa, mota ɗaya ta ɗebo su. Wannan shine magana ta gaskiya, wannan shine magana. To bari ku ji wani abun ban mamaki, bari ku ji wani abun ban mamaki. Din ma ka ce ba aqidar su ba ne zagin sahabbai, zagin Sayyidina Ali, ga wani malamin su daga Ghana.
Cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne.
To kun ji.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wurin shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai wa ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne. Ba wai muna rufe asiri saboda ya fito gidan annabi ba. To akwai kakannin shi da suka fito gidan annabi babban kafirai ne, ga su Abu Lahabi, baban shi ne Sayyidina Ali, baban shi na Abu Lahabi. Sayyidina Ali baban shi ne Abu Lahabi. Qur'ani mai faɗi ma Abu Lahabi? Tabbace da Abi Lahabi wattaba. Menene annabi bai so baban Sayyidina Ali ya shiga musulunci ba, ya ki shiga, ya mutu yana kafiri. Abi Talib baban da nishi ya haifi Sayyidina Ali mushriki ne, ya mutu na kafiri. Amma yan shi ana so su sassake waɗannan abubuwa duka, amma su zo insha Allah na shiri. Kuma moderators, in kun ba mu hanyar mu yi wannan karatu, kar a bar kowa ya shigo ciki, a bar ni da Suleiman Adam yanzu ya kawo dalilan ne nuna Abubakar munafiki ne. In kawo dalilin da ke nunawa karara wanda ku duka za ku gamsu cewa Sayyidina Ali babban munafiki ne. Rabuwan kan musulmai duka da aka samu duniya ƙarƙashin Sayyidina Ali ne, babban munafiki ne, babban munafiki ne. Ina kiran ku insha Allah.
To yan uwa, gashi an dai ji wannan magana. A kaddara wannan maganan wani ne ya yi ta akan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, daga cikin waɗanda suke abin nan, in suka cika duniya a kashe shi, a yanka shi, su kuma nasu yayi tsit. Shi limamin Central Bank a nan gadon kai bai fito ya taɓa cewa kuffan akan wannan maganan ba. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan wani irin musulunci ake yi? Wannan wani irin rashin imani ne? Wannan wani irin rashin tausayi ne? Wannan wani irin rashin imani ne? Ga dai shi, ga dai shi jama'a ku ji, ga dai shi. Yawwa, wasu suna zage-zage a comment, ba a musu adalci ba, ba a yi adalci, haka za ku yi ta faɗa. Ba za su iya admitting ɗin laifin malamansu ba. Allahu akbar. Ba za su iya admitting ba, ba za su iya tabbatarwa da cewa malamansu sun yi laifi ba. Su a gurinsu wannan abin da aka yi an yayyanke ne, an jona can ne, an jona can. Allahu akbar. Irin dalilin da Abdul Jabbar yake bayarwa na cewa an daddatse mai magana, an yayyanke, su ma shi suke bayarwa akan malamansu. Ku duba, ku dinga kallon comment, za ku gani wasu cewa suke ba a yi adalci ba, jahilci ne, kaza, duk wannan magana. Sayyidina Ali, Sayyidina Umaru dan daba, Sayyidina Ali dan giya, Allahu akbar. Sayyidina Ali babban munafiki. Haka fa mutum na kusan uku, in ba za ka irga yatsu biyar a cikin izala ba sai ka sako wannan mutumin ɗaya daga cikinsu, wani babban mutumin su a nan wanda yake Jalo Jalingo yana nan, ba za ka irga mutum biyar a izala ba sai ka sako shi a Najeriya. Yake gaya wa Ali, yake cewa Sayyidina Ali, Ali kai tsaye yake faɗa babban munafiki, babban munafiki. Ku duba wannan magana. Amma an yi shiru, an yi shiru. To babu komai, ba laifi, wannan abu ya yi kyau. Masu ganin ciwon a ba a yi adalci ba, ba a yi kaza ba da sauransu, to shikenan, ga dai abu sun ji, ga abu sun ji.
Babu wanda bai son kuɗi. Duk iyakar ka ambaci annabawa nan wurin.
To yan uwa, idan mun ji wannan karatun da zan danna muku yana da yawa. Mu koma kan wata gaba wacce take muhimmiya, muhimmiya, bari ku ji.
An tambayi ɗaya daga cikinsu, wanda aka tambaya ɗin abin mamaki, ɗaya ne daga cikin wanda suka tsaya suka yi muƙabala da Abdul Jabbar. Ba Dr. Rabi'u ba ne, ba Rijiyar Lemu ba shi ba ne, ba Shehu Abubakar Maɗatai ba ne, ba Sheikh Mas'udu Hotoro ba ne, ba su ba ne. Ɗaya daga cikinsu aka tambaye shi kan zagi da cin mutunci da Abbas Jega, wanda kowa ya gani, alhamdulillahi, kuma baka isa ka musanta ka ce ba cin mutunci ba ne. Wani ɗaya daga cikin malaman izalan a Sokoto ya fito ya yi raddi, ya ce abin da Abbas Jega ya yi zagin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya fito aka tambaye shi a fejin Sarki Zaki. Bari ku ji abin da yake faɗa, ga hoto da bidiyo, bari ku ji komai, bari ku ji kariyar da tambayar da aka yi mai da amsan da ya bayar. Mu abin da muke faɗa da su da Abdul Jabbar duk bautakar su ɗaya, dukkansu su tafi, dukkansu gaba ɗaya su tafi. Bari ku ji amsan da yake bayarwa. Ga tambayar da aka yi mai, shi kuma ga amsan da ya bayar. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Ga shi yan uwa.
Kamar ta ƙarshe yake cewa shi ba zai faɗi hukuncin da za a yi wa Malam Abdul Jabbar ba sai ya je kotu, kotu ta hukunta shi, kotu take da alhakin yin hukunci. Haka ne?
Na'am.
Kuma a cikin wajen mukabala ina ganin a nan ma ya yi magana cewa tunda Malam Abdul Jabbar ya nema maganganun da ya ce inda babu da ya zana an kai shi kurkuku. Shi ma a nan yana kira gwamnati ta ɗauki. Yana ganin duk wani abin da ake yi kowa ba kan.
Afuwan da Allah, barin sa ta apply mu. Wani yana gani ana program amma kuma yana kira.
Kamar kisa ne a kansa ko da ya tuba. Shin ka ga Malam Abbas Jega ya yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ina kira ga malamai da mai sun yi rubutu a kansa, shi ma an yanke mai hukunci. Kaga da ni kiran da nake wa malamai kenan, saboda ya kamata a ce ba kanmu muke yi wa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi muke so kuma ya bi mana komai. In dai har da gaske muke cewa da gaske janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama muke karewa, ba wani abu ne a cikin zuciyar mu ba. Wannan shi ne magana sa kuma.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode, mun gode. Alright, to bismillah Sheikh.
To, jawaban da iya taƙaice yana batun cewa na ɗaya muna so shi ya amince yadda cewa Abdul Jabbar ya yi wannan laifin kuma ya karɓi gaskiyar da ta bayyana. Wannan mu ne masa wannan fatan, shi masoyin Abdul Jabbar. Abu na biyu, akwai bambanci tsakanin abin da malamin da ya faɗa, abin da yi da kuma abin da shi Abdul Jabbar yake faɗa. Wannan zuwan da ma ya haɗa su, ina ga kamar sai dai ko dai bai ji ba ko kuma yana so ya cakuɗa tsakanin haske da duhu. Malam Abbas Jega babu inda ya za a ce ya aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya yi magana ne wadda a cikinta take kunshe da wani abu wanda kan iya bayuwa zuwa ga rage kima ko daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka akwai bambanci tsakanin su, wanda shi kuma wannan maganganu marasa daɗi, fyaɗe, ƙwace, fashi da makami, wane ba irin ba abin da bai jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka maganganu ne guda biyu wanda suke masu bambanci da juna. Ko shari'a ka je yi, Sarki Zaki.
Yan uwa, a taƙaice saboda kan na tsawaita, kun dai ji me ya faɗa. Abbas Jega, haɗa Abbas Jega da Abdul Jabbar haɗa tsakanin duhu ne da haske. Abu na ɗaya, ba na Abdul Jabbar duhu ne, Abbas Jega kuma da yi wa Annabi wannan cin mutuncin, Abbas Jega haske ne. Kun ji abu ɗaya da bakinsa gashi ya faɗa. Kun ji abin da ya faɗa, ma'ana wannan haske ne. Abu na biyu wanda shine point mafi muhimmanci, cewan ba za a haɗa su wajen yin hukunci ba. Shi Abdul Jabbar zagi ne ƙarara, shi kuma Abbas Jega ba zagi ba ne, amma maganganunsa ka iya bayuwa zuwa ga zagi da naƙasta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ji fa, maganganunsa ka iya bayuwa zuwa ga naƙasta Annabi da rage mutuncin Annabi. Amma kuma duk da haka abin da yake faɗa, duk da maganganunsa ka iya bayuwa ga haka, amma kuma abin mamaki ya ce wannan maganan haske ne. Abbas Jega ba zagin Annabi yayi ba, maganganunsa za su iya bayuwa.
To yanzu tsakani da Allah ma yadda izala saboda Allah suke yaƙin Abdul Jabbar. A duba wannan magana dai, a duba wannan magana. To tsaya, ina haka ya faɗa. To bari mu ji, shin mutumin da ya yi maganganu wanda maganganunsa za su iya bayuwa a yanda ya faɗa ɗin su bayu zuwa ga rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ji me mai Ashafa ya ce. Bari mu ji me mai Ashafa ya ce. Bari mu ji me mai Ashafa ya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, ga abin da mai Ashafa ya ce. Mai Ashafa cikin littafinsa Alqadi Iyad da ya kawo yake cewa alhukumu shar'i, hukunci na shari'a, fi man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam aw tanaqqasahu, cikin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ji, aw tanaqqasahu, ko ya tawaye girman Annabi, daidai da yankan farce ya tawaye girman Annabi. Idan ka ce Abdul Jabbar zagi yayi, shi kuma Abbas je gama ganganinsa ka iya bayuwa. To bari mu ji mai hukuncin Ashafa. Me ya ce mai Ashafa? Gashi ya ce: i'lam, ka sani, waffaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da mu da ni da mu da kai gaba ɗaya, anna jami'a man sabban nabiyya sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani wanda ya zagi manzon Allah, aw abahu, ko ya walakanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw alhaqa bihi naqsan, ko ya jingina wani naqasu, tawaya, fi nafsihi, a cikin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw nasabihi, ko ya jingina wani tawaya cikin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw dinihi, ko ya jingina wani tawaya cikin addinin manzon Allah, aw khilisatin min khisalihi, ko ya jingina tawaya cikin wani ɗabi'a daga cikin ɗabi'un manzon Allah, aw arrada bihi, ko kuma yayi jirwaye da kaman wanka, jirwaye da kaman wanka. To wannan magana bata fito ba, cewan Abbas Jega ba zagin Annabi ya karara ba, wani abu ne da ke iya bayuwa zuwa ga rage darajar Annabi. To shine au arrada bihi, ko yayi jirwaye da kaman wanka, au shabbahu bi shay'in ala tariqi sabbi lahu, ko ya sifanta manzo Allah da wani abu ta hanyar zagi wa Annabi, awil izdira'i alaihi, ko kuma yayi sakaci da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda Abbas Jega ya faɗa, sakaci da lamarin manzo Allah, aw tasghiri li sha'anihi, ko yayi ƙoƙarin kaskantar da sha'anin manzo Allah, awil ghadd minhu, ko yayi ƙoƙarin wato tawaye wannan abin, ya rufe ido, wato ya kawar da kai akan wannan abin, wala aibi, ko yayi ƙoƙarin al'aibi lahu, wato jingina wa manzon Allah aibi. To me hukuncin sa? Yace fa huwa sabbul lahu, wannan mutumin daidai yake da ya zagi Annabi. Wal hukumu fihi, hukuncinsa hukumu sabi, shine hukuncin wanda za a yi wa ya zagi manzo Allah. Abinda Abbas Jege irin hukuncinsa ɗaya da Abdul Jabbar, hukumu sabi lahu, hukuncinsa daidai da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ai daidai da zagi wanda ya zagi Annabi ne. Da Abbas Jega da Abdul Jabbar dukkan su masu zagin Annabi ne, tsinannu ne gaba ɗayan su. Yace a kama bayyanahu, kaman yanda kama nubayyinuhu, kaman sa yanda za yuqtalu, ya ce wannan mutumin za a kashe shi, kama nubayyinuhu, kaman yanda za mu bayyana shi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Haka me ya shafa ya kawo. To yanzu wannan maganan, dan Allah jama'a, su zo nasu su yi su ɓoye, wasu su yi su far musu. Dalilin da yasa muke cewa akwai coge a cikin wannan abin, a duba, Annabi ya wuce haka. In za mu tsaya mu yaƙi mas'alan nan, mu yaƙe ta daga tushe, dukkan su mu haɗa su mu yaƙe su, dukkan su mu haɗa su mu yaƙe su, dukkan su mu haɗa su mu yaƙe su. Wannan babu shakka Abdul Jabbar zindiki ne, fasiki ne, shi ma Abbas Jega zindiki ne, fasiki ne. Da waɗanda suka yi waɗancan maganganu akan manzala, dukkan su zindiƙai ne, fasikai ne. Wannan babu shakka akan haka, babu shakka akan haka. Amma kun ga abin da suka faɗa. To a nan bayan na yi wannan, abin da nake so zan rufe muku da shi, akwai wata magana muhimmiya wanda muke so mu faɗa. Shi wancan limamin Central Bank Gadon Mashi yana ta maganan cewa an ce shi a tunaninsa yaƙi ne da sunnar Annabi, yaƙi ne da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wace sunna? Wace sunna? Tambaya. Sunna irin ta fahimtar da Wahabiyawa ta yi wa sunnar Annabi, cewan a kashe, a yanka, a bid'antar, a kafirtar, a cika gemu, a ɗangala wando, wanda bai yi ba fasiki ne, arne ne, a yaƙi musulmai, a raba kan musulmai. Wannan sunnar Allah ya tsine mata albarka, ba ma tare da ita.
In dai irin wannan sunna ce na a hau mimbari a yi ƙarya a ci mutuncin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan sunnan ba mu tare da shi. Mu muna tare da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin ruwadu na sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin su al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim radiyallahu anhu ajma'ina, wanda an samu malaman su manyan malamai da suka yi waɗannan littattafai shari irin su Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya Fathul Bari, irin su Sharh Muslim na al-Imam Nawawi, wanda dukkan su ɗinnan ash'ariyawa ne, mu ma ash'ariyawa ne. To sunnar nan ita muke tare da ita, ba mu tare da sunnar da Allah mazhabiyya, sunnar da take yada takfiri, sunnar da take yada bid'a. Duk wannan sunnar, afwan, da wato mazhaban cewan wannan sunnar duk na izala ba mu tare da ita, da mazhaban cewan duk wanda bai fahimci addini a yanda na fahimta ba baya kan sunnar annabi, to ba ma tare da irin wannan sunnan, ba mu yadda da ita ba, mun saba mata, ba ma tare da kai. Allah ya tsine wa wannan irin sunnar da suke kira a kai albarka, Allah ya tsine mata albarka. Irin wannan sunnar ta wahabiyawa ta kafirta mutane, raba kan al'umman annabi, rushe musulmai da rushe haɗin kan musulmai, da jawo abin da zai samu musulmai su samu rauni, sannan kuma a ce wannan sunna ce, to ba ma tare da wannan sunna. Mu muna tare da sunnar manzon Allah ta gaskiya, sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ta rahama, sunnar annabi ta haɗa kan musulmai, sunnar manzon Allah ta jin tausayi, sunnar manzon Allah ta jin kai, sunnar manzon Allah ta tsayar da ibadu, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gasken gaske ita muka riƙe kamkam, ba sunnar da wani ya fahimta wanda duk wanda bai yi fahimta irin wannan ba dan wuta ne, wanda duk wanda bai yi fahimta irin wannan ba a wajensa mushriki ne, duk wanda bai yi fahimta irin wannan ba a wajensa dan bid'a ne. Ba ma tare da wannan sunna. Wannan sunnatu jahannama ne. Mu muna can sunnatun ne wadda za ta ɗauke mu ilal jannati, ila sahibi sunnati, shine rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine magana ta gaskiya, amma ba mu tare da sunnan wani ƙato. Don haka yan uwa bari ku ji, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke faɗa kullum, wanda cewa duk wanda bai yadda da aƙidansu ba za su kai shi wuta, kuma wanda bai yadda da cewa wai su suna kira zuwa ga tauhidi, zuwa ga sunna, zuwa ga a yaƙi shirka, a yaƙi bidi'a, a yaƙi kaza, to ina ma a ce da gaske ne sunnar gaskiya suke kira, to da muna kai. Bari ku ji ɗaya daga cikin malamin su, duk da shi wannan malami muna da kyakkyawan fahimta, ɗan garinmu ne, ɗan Bauchi ne, muna da kyakkyawan fahimta da shi, kuma mutum ne mai sauƙin ra'ayi, wani lokaci bai fiya zafafawa ba, amma wani lokaci yakan sauka a layi. To wannan gabar da ya sauka a layi ne wanda yake bayyana irin aƙidarsu, cewan duk wanda bai shigo irin sunnar da su suka fahimta ba, sunnar su suna cewa sunnar annabi, to su a wajen su wannan mutumin kawai ba dan aljanna bane. Bari ku ji.
Inda za ga suna jin daɗi shine in ana dukan ganga, ana rawa, ana waƙa.
Bari mu sa muku daga farko ku ji.
Inda za ga suna A cikin dukkan aƙidoji, a cikin dukkan malamai, a cikin dukkan waɗanda suke wa'azi, kun taɓa jin wanda ke damuwa da tauhidi da sunna in ba ahlus sunna ba? Ina tambayar ku ne, ku gaya mun gaskiya. Ai akwai wanda ya zo nan amma mai wa shi ba dan ahlus sunna bane. Amma dan Allah, akwai wani da ka sani in ba ahlus sunna bane da ya damu da cewa a yi tauhidi, ya damu da cewa a bi sunna, a kiyaye la ilaha illallah, a kiyaye Muhammadun Rasulullah? Ba wai a yi ta faɗa ana waƙa da shi ana dukan ƙirji ba, a faɗa da gaske a cikin zuciya. Akwai wanda yake wannan in ba ahlus sunna ba? To wallahi babu wanda zai kai ka aljanna sai malamin sunna. Ka yarda ka hau pick up ɗin wani malami da ba ahlus sunna ba, wallahi tallahi za ta bare da kai kafin a haura kan tudu, za ta kife da kai in ana gangara, za ta tsaya in ana tafiya a hanya. Wallahi motar da za ta kwashi 'yan aljanna tun tuntunin ahlus sunna sun karɓi kiɗin sun tuka suna tafiya, ɗalewa za ka yi kawai a tafi da kai. Babu inda za ka ji wa'azi akan a yi tauhidi, a mai da hankali kar a yi shirka. Kullum malami in yana magana ita damuwa da tauhidi da hana shirka, wallahi sai a wurin malamin sunna. Amma malamin bid'a shi ba wanda ya fi so a riƙa faɗa ba. Ana fara magana akan shirka ma sai rinka ji kai ka ce ba kalmar shirka a cikin Qur'ani. Me yasa shirka? Wa idza dhukira Allahu wahda Ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Inda za ga suna jin daɗi shine a rinka faɗan karamomin wani. Inda za ka ga suna jin daɗi shine a rinka cewa duk wanda ya abu kaza zai samu ceto, a sashi a aljihu a kai shi aljanna. Inda za ga suna jin daɗi shine in ana dukan ganga, ana rawa, ana waƙa.
To yan uwa, a taƙaice dai kun ji magana. Irin wannan da'awar da irin wannan fikirar ita ta haifar da su Shekau, ta haifar da su Muhammad Yusuf. Kuma wallahi, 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 ku rubuta ku ajiye, babu ran da za a bar ta'addanci da samun kan musulmi ya daina rarrabuwa matuƙar irin wannan da'awar ba ta tafi ba. Babu mai shiga aljanna sai ku. Duk wanda bai bi irin fikirar ku da irin tunanin ku ba, ba dan aljanna ba ne. Kaji har an samu pick up wanda an riga an ɗura ahli sunna, Izala, Wahabiyya kenan, an yi mata ki, an damƙa musu ki ɗin aljanna su tafi. Ma'ana ɗan ɗariƙa ba ɗan aljanna ba ne, ɗan Tijjaniya baya cikin yan aljanna. Eh, a faɗansa haka ne, ma'anan malazimin maganansa, yan Ƙadiriya ba sa cikin yan aljanna, yan kaza ba su, duk wani wanda ba su ba ba ɗan aljanna ba ne. Wannan shine lazimin maganarsa. To irin wannan musiba, irin wannan musiba, tsakani da Allah, tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Yaushe irin wannan fikira za ta haifarwa da musulmi ɗa mai ido? Ta yaya ba za a yi ta samun ire-iren su Abdul Jabbar suna fitowa ba? Dole za a yi ta samun ire-iren su wanda sun ba hankalinsu yanci, dan shi abin da zai zo a zuciya, ban gamsu da fikiran wannan mutumin da tunaninsa da koyarwansa shine addini ba. To kuma ya zo ya ce min in ba shi na ba dole ba zan shiga aljanna ba. To sai ga mutum ya burkice, ya zama wani iri. Wannan fikirar ita ta jawo aka dinga samun mulhidai a nan Kano. Aka samu waɗansu yara da ake ce musu su Mubarak Bala da su waye, wanda kuma kun ga salafiyan sun ja sun yi shiru. Ɗan gidansu ne, ɗan cikin gida ne, sun sani daga cikin salafiyan ya fito, ya fito ya ce babu Allah, babu manzo Allah. Dalili shi bai yadda da annabi ba, dalili shine saboda irin wannan fikirar sun sani. Aka samu ɗan wani babban shehinsu, garnaƙaƙin shehinsu da ya rasu ya mutu, aka samu ɗansa ya mutu a mazaunin mulhidi. Sun san wannan abin. Aka samu ɗansa ya mutu a mazaunin mulhidi, sun sani. Kuma fikirar su irin wannan tunanin ita ta jawo. To mu ji tsoron Allah, wallahi tallahi mu ji tsoron Allah, da mu da ku duka mu ji tsoron Allah. Idan barna ta zo, in za a yaƙe ta, a yaƙe ta saboda Allah. Kar a sa son zuciya, kar a sa son zuciya. In barna ta zo, a yaƙe ta. Yanzu mu tambayar da muke yi, limamanku da suke yaƙi, muna son mu ga kaza, meye matsayinsu akan waɗannan duk maganganu na zagin annabi da na zagin sahabbai da aka gabatar? Ya kamata su fito su yi wa mutane bayani. Wannan maganan kenan. Sannan kuma abu na kusa da na ƙarshe, maganan mai cewa ai wannan magana alhamdulillah mu yanzu mun yi mun haɗe, ana ganin kaza. To bari ka ji, wanda kake ganin kai a ɗan ɗariƙa za ka bi su ku haɗe akan yaƙan wani ɗan fajiri, kai in zaka yaƙi fajiri ka yaƙe shi da usulubin ka, ba ruwanka da su. To bari ka ji matsayinka, bari ka ji matsayinka. Bari ku ji wani malami, in na sa muka ji maganansa sai mu yi sharhi akan maganansa. Bari ku ji me yake faɗa, bari ku ji me yake faɗa.
Jafar da ire-irensu da alkhairi. Wannan yaƙin su ɗariƙa, ina jin kun tuna karatu ɗariƙa, ina jin kun tuna karatunmu da mun ka taɓa na wani littafi na Shi'a, ko ba haka ba? Aqida Shi'a ko aqidatu Isna Ashariya, ko game da mi, game da ɗariƙa ko? Abinda babban abin da muka so mu gane, yan ɗariƙa duk da ba ka a yi abin ga a dawo baya, na ce haɗa kai kuma a abin ga wata magana nika son yi. Na buga babban misali ga sannan samanin karatu, ni ce muna mu Ahlus Sunna da yan ɗariƙa ko Tijjana ko Ƙadarawa, haka muke kamat a gida guda muke, ubanmu guda, amma uwa kowa da tashi, kowa da tashi. Kila an gane koko ni sake buga ko sannan ni sake buga sun ce a koko kamar dai uwarku guda ubanku guda, amma kasan cikin gida ana samun mallami, ana samun mashayi, wasu guda wasu guda. A ce kai yi cewa ne guda ya zama mashayi, guda ya zama malami, ko guda zan ɗan area, guda ya zama hafizi. To haka muke. Sai Ahlus Sunna sun ka zama hafizai, malamai, riƙon sunna.
To su ko waɗancan, to ko ka ce ɗan area boys, ko ka ce mashayi, ko ka ce kaza, ai haƙuri kila na ɓata mu rai. Amma abin da nika son mu ce shikenan, sai ka iske shi kanin ga naka mashayi ko ɗan area boys, kanin ka ko wanka wanda uwarku guda uban ku guda, ka iske can wage na ta kulli ana ta faɗa, ka bincika sai ya ce ma wanga na ɓaci ubana, ubana ya ɓata. To mi za ka yi? Kawai tube riga za ka yi ka aji ka shiga faɗa, ko ba haka ba? Saboda mi? Saboda ba shi an ka ɓata ba, kai an ka ɓata. Ni shi ko za yana ji don an ɓaci uba ne? To in shi ma yayi faɗa don an ɓaci uba ne, fa anta min babi aula, min babi aula kai faɗan. Kila mun fahimta. To amma inda jin kai an ce mai ko da kana bincike ka ji ana cewa tsame aljihun wani an kamarai ko kaza yi, ni za ka yi? Yawwa, sai ka sulale ka ce ku yi ta yi ko? To haka, saboda haka mu kiyaye mu riƙa fahimtar wasu abubuwa ko siyasat mu'amala, siyasa abin nan a cewa.
To yan uwa kun ji. A fa wai nan yana sharhi ne da murna da cewan an haɗa an yaƙi Abdul Jabbar, amma su matsayinsu kamar mu da su uwa ɗaya uba ɗaya ne. Su matsayinsu a mazauninsu na ƙannenmu mu 'yan ɗariƙa, mu 'yan ɗariƙa mu kamar mashaya ne, mashayan giya. Su kuma su ne malamai hafizai, su kuma 'yan izala. A an haɗa an yaƙi Abdul Jabbar, amma a matsayinka a an haɗa an yi yaƙin da kai a mazaunin kamar mashayin giya suke kallon ka. Wai sai ba da misali kamar mutum ne kaga ya zo shi mashayin giya ɗin wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da su ɗin, sai kaga mashayin giya ka zo kaga ɗan uwanka mashayin giya yana faɗa da wani mutum, kawai sai ka tsaya sai ka ce me ya haɗa su, sai ya ce maka ai ya zagi babanmu ne. Kai ma mutumin kirkin kawai sai ka cire riga ku kama faɗa tare da wancan mutumin, ka taya ɗan uwanka mashayin giyan faɗa saboda ya zagi babanku. To wai shine a wannan abin cewan mu da su mu ne yayu amma mashaya giya, su kuma su ne ƙanne hafizai wadda ba area boys ba. Sai muka tarar da Abdul Jabbar ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan haka dole mu haɗu mu yi yaƙi. Amma meye matsayin mu? Mashaya giya area boys, su kuma yan daidai. To an haɗe ɗin kenan, a an haɗe ɗin kenan. Wannan shine adalcin da za su iya mana, wanda kuma muna da yaƙinin in sun gama da shi kanmu za su dawo. Mu suke ba ma su gama da shi ɗin ba, a yanzu ma mu suke hari. Tun daga abin da aka fara yi wa profesa, ga abin da wasu suke mana, mu suke hari. Kyamarsu da damuwansu ya za a yi su toshe muryoyinmu, su ga sun yi walakanci, sun yi kaza. Mafi ƙarancin abin da su iya kenan, inda hali kuma a dasa mana bama bamai a kashe mu, abin da za su iya kenan. To wannan ya rage wa dukkan sauran yan ɗariƙa, wanda ya ga zai tafi da su ya san irin mu'amalan da zai yi da su shikenan. Duk da muna faɗa, ina faɗa ban warware kaina ba, abin da na faɗa ɗazu ba dukkan su ba ne haka suke. Akwai waɗanda mutanen kirki ne a cikin su ana samu. Eh, akwai mutanen kirki a cikin su ana samu ɗaiɗaiku, ba a rasawa, ba a rasa, ba a rasa na Allah ɗaiɗaiku a cikin kowane ɓangare. Akwai mutanen kirki a cikin su wanda ba su yadda da wannan abubuwan ba, ba sa kai kuma kai kuma muna magana da waɗansu su mun sani kuma ba sa jin daɗi akan waɗannan abubuwan da ke faruwa. Amma ya zami? Bayan da zami dole sai mun fito mun faɗi gaskiya. Bayan da zami sai ku duba maganar da wancan bawan Allah ɗazu yake faɗa. Idan an ambaci Allah shi kaɗai sai ka ji kawai zuciyan waɗanda ba sa so, wai mu kenan. Ayar da ta sauka kan kafirai ya ɗauka ya ajiye akan 'yan ɗariƙa masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba dan komai ba saboda mun saba. Ayar da ta sauka kan kafirai aka ajiye akan mu. Kuma wannan shine sifan khawariju ɗin da ake faɗa. To wannan ya rage wa dukkan wani ɗan ɗariƙa. Daga ƙarshe mauƙifinmu muna daɗa bayyanawa, ba mu tare da Abdul Jabbar. Abin da ya zindiƙanci ne, fasikanci ne, mujirimanci ne, jahilci ne, iskanci ne, komai da ya cancanta hukuncin wanda ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Abdul Jabbar ya cancanta da wannan hukuncin, sama da haka kuma yayi, ya cancanta da wannan hukuncin. Babu shakka, babu shakka Abdul Jabbar duk abin da yayi wannan abin zindiƙanci ne, zindiki ne, ba ma kokonto akan haka. Amma fa bil muqabil ba za mu kawar da kai ba duk wanda ya taɓa annabi daga kowane ɓangare yake. Ina daɗa maimaitawa, ko a cikin Tijjaniya ko a cikin Ƙadiriyya da wanda su ne namu ba, Ko a cikin Tijjaniya ko a cikin Ƙadiriya ko ma waye ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma zindiki ne, fajiri ne, hukuncinsa daidai yake da Abdul Jabbar, hukuncinsa daidai yake da Abdul Jabbar. Da haka mu haɗa hannu da ƙarfe, 'yan uwan mu Tijjanawa, mu ga mun yaƙi wannan barna daga ko ina ta fito, barnan Abdul Jabbar da barnan ma ko ma waye, mu haɗa hannu mu yaƙa, mu haɗa hannu mu yaƙi barnan Izala. Ba mu yadda ba, mujirman mutane ne, ba mu yadda ba. Wannan barnar da aka yi na zagin sahabbai da zagin manzon Allah, kowaye yi wannan abin ba mu yadda ba. Don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Ubangiji ya ba mu ikhlasi cikin dukkan abin da muke yi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu. Duk wanda yake da wata manufa ta ɗar ba na ya dafa wa hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da kare alfarman manzon Allah a cikin wannan abin, yake da hannu a ɓoye ko a sarari, Ubangiji ka wargaza shi, ka wargaza aniyansa, ka bayyana wa duniya tsiraicinsa da manufarsa, kamar yadda ka bayyana mana tsiraici da manufan da makirci da hassada na wannan mutumi limamin Central Bank wanda yake nan, wanda yake ƙoƙarin ya zamanto limamin Central Bank, wannan mutumi na Gadon Kaya. Allah ka walakanta shi, Allah ka tozarta shi, albarkan Annabi, yanda yake nema ya siyasantar da lamarin kara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya siyasantar da lamarin kara Annabi, to Allah ka tozarta shi. Sannan daga ƙarshe muna kira zuwa ga gwamnatin Kano ta sani wannan mutum wallahi wallahi ba alkhairi ba ne a cikin garin Kano. Samuwansa matuƙar ya ci gaba da magana tashin hankali ne, barazana ne wa gwamnati, samuwansa barazana ne wa security na cikin jihar Kano. Da irin wannan abin murya ce ta ta'addanci, murya ce ta 'yan ta'adda. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta san yadda za ta yi ta datse wannan abin. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta san yadda za ta yi ta datse wannan abin. Wannan shine magana na ƙarshe. Muna roƙon Allah, Allah ya dacar da mu, Allah ya mana gudumawa, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka wa anima ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum.